Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wannan sirrin dai da kuke gani yana ɗauke da sirrika da dama sosai. To sai dai shi da kuke gani sani, duk inda ka kai da saninka wani fa ya fi ka, kuma wani ma duk inda ya kai da saninsa kai ma ka fi shi, kai ma an fi ka kuma kai ma ka fi. Wani kam duk inda ya kai da abinsa wallahi ko ƙafar shi baka taka ba. To shi haka sirri yake, kogi ne. Wasu suke cewa kogi ko, to ni ban ɗauki sirri kogi ba, ni maliya na ɗauke shi. Maliya na ɗauke shi, yana da faɗi sosai kuma yana da ƙaranta kaɗan. Haka sirri yake, duk yadda yake wallahi ya fi wani babban, kuma duk yadda wani babban yake ya fi wani ƙaramin. To haka sirri yake, kar ka raina sirri ko ya yake, taimaka ka yi ka gani. Haka sirri yake. Ai shi sirri da kuke gani ɗan jarrabawa ne. Kuma ita magani da kuke gani kasuwa ne, sai yadda Allah ya da shi. Haka ne. To don haka Allah ya sa mu dace, 'yan uwa mu dage da dafa'i. Dafa'i nan da kuke gani kuke rainawa, wallahi wallahi summa tallahi shi yake zama jalabi. Dafa'i ba in ya kama jikinka, to ai duk wasu kurfa kurfan hanyoyi da zai ja wannan hanyoyin su kashe maka matsalolinka game da sahibinka. Kaga wani ya ce kai lokaci lokaci samu na, lokacin in ya juyo na samu, wani lokacin in ya juyo na samu kaɗan, ko kuma abin ya ƙi tsayawa cak, kana samu ba ka samu, ko kuma rashin ne cak, ko kuma samun ne cak, ko kuma dai kawai. To wallahi dafa'i ne kawai ba a amfani da shi. Kun ga dafa'in nan da kuke raina, in kuka dage da shi wallahi dafa'i shi yake zama jalabi. Idan dafa'i ya kama jikinka sosai, to duk wata kurfa kurfa da za ta ɗan kawo maka wata 'yar matsala game da harkokinka ko game da jikinka ko dai wani makamancin hakan, to wannan dafa'in shi yake ja ya ɗan riƙa kau da wannan matsatsalun. To kun ji yadda abin yake. Dafa'i ba kar a yi wasa da shi, ko ya yake, komi karantarsa komi yawansa, kar a taɓa wasa da dafa'i. Eh 'yan uwa, kar a taɓa wasa da dafa'i. Dafa'i da kuke gani shi yake zama jalabi. To kar dai na cika ku da surutu. Wannan abin da zan ba da yana ɗauke da abubuwa da dama. To amma ni aƙalla a sani na da shi, ina da sani guda uku zuwa biyu game da shi. To gashi kuma Allah ya nufa zan ba da ɗaya daga ciki insha Allahu. To wannan da kuke gani kun ga leda ce dai haka. To ni nan misali na yi muku da ita, na muku example ne. Kun gane irin wannan ɗaurin ai, irin ɗauri ɗayan nan wanda ake haka a sarƙalo shi a ja kunnuwa guda biyu haka. Ai kun gane irin ɗaurin ko? To gashi nan dai kuna ganin ɗauri ɗaya ne. To amma ni tsakuwa na sa a ciki sai na yi muku misali. Na ɗauki tsakuwoyi ne na sa sai na yi misali saboda a gane kalar ɗaurin. Na yi muku misali ne da kalar ɗaurin kawai, kalar ɗaurin kawai ne muku misali da shi. Kun dai gane me nake nufi ko? Yauwa. Da farko za ka zo ka sami wake, komi yawan shi ko guda nawa ne, ka yi irin wannan ɗaurin da shi a farar leda. Ka yi irin wannan ɗaurin da shi a farar leda. To idan ka je ka samu inda aka yadda mushen jaki, mushen jaki wanda kuka sani, jaki mai suna jaki, yauwa. To sai ka, amma ya kasance jakin bai fashe ba. Eh bai fashe ba, ya dai mutu an yadda shi amma bai fashe ba. To idan ka ɗauke shi, tom sai ka ɗauki wannan waken wanda ka ɗaure, kai ɗauri ɗayan nan, sai ka samu duburar jakin ɗuwawunsa, sai ka cusa a cikin, ka cusa ya shige, sai ka bar shi. In ka ga dama kullum ka riƙa zuwa kana dubawa ka ga jakin ya fashe ko bai fashe ba. Kuma ka ga dama ka ɗan samu wasu 'yan kwana 2 zuwa 3 ka zo ka duba in karnuka sun fasa shi, in ma dai ya ruɓe ne, ya tsutsotsi sun fara fitan mai ya fashe ne, in ma dai me, to ana so dai kawai ya fashe. In ya fashe yana ɗoyin nan, ledan nan ta ɓaci da caka-caka da tsutsotsi jikinta da sauransu. To kai kuma a lokacin sai ka lallaɓa ka je ka ɗauko wannan ƙulli wanda ka yi. Kun fahimce ni? Yauwa. To idan ka ɗauko wannan ƙullin, alhamdulillahi ala kulli halin, sirri fa ya gama haɗuwa. Wasu suna amfani da shi wajen bajinta haka kamar siddabaru. Yauwa. To bara ma in ƙara muku ɗaya daga ciki. Kamar siddabaru, idan kana so ka yi siddabaru a gaban mutum take yanzu, to za ka iya ɗaukan wannan waken sai ka ɗan haƙa rami haka. Da ka ɗan haƙa rami haka sai ka samu guda ɗaya ko biyu sai ka sa. Kana mai da ƙasa ka rufe kawai ka ƙura wajen ido ka gani. Wallahi a take a lokacin za ka ga wannan ainihin wannan waken ya fito. Kai tun da kake a duniya ka taɓa gani an yi shuka ta fito yanzu? Duk ƙaryan mutum bai isa ya shuka ta fito a yanzu ba.
To amma wannan siddabaru ne, a take yanzu abin yake yiwuwa. Ka yi shuka ta fito. Wannan siddabaru ne, ka yi shuka take yanzu ta fito. To kun ji yadda fanni na ɗaya kenan ko? Sura na biyu. To kun ji yadda wannan yake. Insha Allah take yanzu za ka yi shukan wake, yanzu zai fito ba tare da daɗewa ba. To